Ruwan ƙwaila, kashi na 7. A matuƙar firgice zuciyarsa na wani irin bugawa. Ya miƙe zumbur ya tashi daga kan kujerar da yake zaune. Yana kallon Habib da ke dab da ƙarasowa inda jakar yake. Har lokacin zuciyarsa ba ta gama tsara masa ƙaryar da zai girba wa amininsa ba. Sai wayyo Allah kawai yake furtawa ƙasan zuciyarsa. Allah ka taimake ni, me yasa na yi haka? Ga shi yau asirina zai tonu a banza. Yanzu idan ya buɗe jakar ya ga sunan Yasmin a rubuce a jikin littattafan fa, me zai ce? Why, why Jamil? Zagayowa da sauri jikinsa na kyarma. Tare hannunsa ya sauka kan jakar Yasmin da ke yashi a ƙasa. Habib ya ɗago ya dubi Dr. Jamil, zuciyarsa cike da tambayoyi iri-iri. Haka zalika idanunsa na kan jakar Dr. Jamil ya riga sa ɗaukawa ya riƙe hannunsa gam, a jikinsa kuma na rawa. While gumi na sassafo masa a ta ko'ina jikinsa. Kallo ɗaya za ka masa ka san a matuƙar tsorace yake. Sai gumi ne ke sake karyo masa. Bai san hakan tashin hankalin abin da yake aikatawa da ɗiyar amininsa yake ba. Sai yau da asirinsa ke dab da tonuwa. Habib ya kai hannu zai amshi jakar. Dr. Jamil ya hana tare da kawar da jakar gefe. Ya soma takowa zuwa inda mazauninsa yake. Ya tura jakar ƙarƙashin makeken tebul ɗinsa da ke zagaye da kujerar. Still gumi yana karyo masa. Habib ya juyo ya bi shi da wani irin kallon tuhuma. Ya buɗe bakinsa kenan da niyyar zai masa magana. Wayarsa ta ɗauki ƙara, ya ciro wayar a cikin aljihunsa a gaban rigarsa ya manna kunnen shi ya soma magana. Dr. Jamil ya sauke nauyin ajiyar zuciya yana addu'ar Allah ya kawar da hankalinsa daga abin da ke shirin faruwa. Sai a lokacin ya ji sauƙin firgicin da ya shiga. Ga dai jakar Yasmin a hannunsa, duk rintsi ba zai bashi ba. Hakan nan ma Yasmin na kulle a bayi, ko sama da ƙasa za su haɗe ba zai buɗe bayin ba. Har Habib ya gama amsa wayar, zuciyar Dr. Jamil ba ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Burinsa bai wuce ya ga Habib da Faris sun bar ofis ɗin ba. Bayan Habib ya gama amsa waya ya dawo ya tsaya gaban Dr. Jamil, hannuwansa duka akan tebul ya ce, "Aboki, wai me ke damunka ne? Me kake ɓoyewa? Sannan wannan jakar waye?" Dr. Jamil ya runtse idanun shi yana girgiza masa kai. Alamun babu komai. "Malam, ka bani jakar na duba, ko dai baka da gaskiya ne? Ko kuma ka soma neman mata ne har ya kai kana neman 'yan makaranta?" Ƙirjin Dr. Jamil ya yi lugudan bugawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Idanun shi ya buɗe iya tsura masa kawai ba tare da ya ce masa komai ba. Shi ma Habib tsare shi yayi da ido yana kallon sa. Yayin da gaban Dr. Jamil ya ci gaba da kokawa don bai san me zai faɗa masa ba. Sai fa ne ya ce, "Ga sa'iri kuwa, ka gani ai ma baka ga komai ba, kalli can," ya nuna masa saman gadon marasa lafiya. Idanun shi ne ya sauka kan farin madaidaicin ɗan farin ɗan kamfai mai shegen kyau, don har wani flowers a jikin ɗan kamfai ɗin yake. Runtse idanun shi da sauri yana dafe goshinsa, sannan ya zagayo sosai ya dafa ƙafarsa. "Haba aboki, irin wannan rayuwa sam bata dace da kai ba. Ko da baka taɓa haihuwa a rayuwarka ba, ai kana da kima ai. Allah ya kiyaye idan irin haka ta faru da how did you feel, ya za ka ji?" A ransa ya ce, "Ai aikin gama. Ai kana da Yasmin ai. Allah ya kiyaye idan irin hakan ta faru da ita, how did you feel?" A ransa ya ce, "Ai aikin gama, ya riga da ya gama tuni. Na yi amai na lashe, sai dai kar a kuma dai. Gaskiya da wannan rayuwar da kake ƙoƙarin sulluɓa kanka, gara ka nemi mata ka yi aure." "Ai ba zan iya aure ba matuƙar Yasmin na rayuwa doron ƙasa, don ba zan iya barin gusunta ba. Ba zan iya barin gusunta na auri wata ba. Sai dai idan mutuwa ne." "Kana magana ne?" Habib ya sake dafa shi yana tambayarsa. "No, no, no, ba fa abin da kuke tunani ba ne ya faru. Ai ofis ɗin doctor ne akan iya samun ire-iren waɗannan abubuwan. Wannan normal thing ne ai. Wata patient ne aka kawo min 'yar makaranta. Wannan jaka da ɗan kamfai ɗin da ka gani duk nata ne. Yanzu zan kira a zo a kwashe su." Mantawa suka yi da shi. "Amma me yasa dukkan alamu rashin gaskiya ya nuna tare da kai? Duk abin da ban taɓa experience ɗinsa a kanka ba na yi yau. Kada zuciyoyinku su je can, don ba abin da kuke tunani ba ne. Da ina yi da tuni ka daɗe da fahimta. Kai dai malam ka fito ka faɗi gaskiya. Sai wani kame kame kake yi bayan ga alamu rashin gaskiya tattare da kai. Allah ya kyauta," in ji cewar Habib. Ya nufa ƙofar bayi da ɗaura hannunsa kan handle ɗin ƙofar.